##002#. Wannan code ne matuƙar amfani. Ya kamata duk wanda yake amfani da waya san muhimmancin wannan code ɗin, ya san amfanin sa. Dan uwa, idan yau ka fara zuwa nan channel na mai albarka, kada ka manta da following da liking da share din bidiyon nan domin uwa da wasu amfana. Na gode matuƙa sosai da sosai. Kai tsaye bari mu shiga amfanin wannan code ɗin. So kafin mu ci amfanin wannan code ɗin, zan yi amfani da wannan dama na tallata muku wani manhajar application wanda zaka iya sayan data a farashi mai rahusa, zaka iya sara kuma zaka iya siya wa kanka, zaka iya siyan kuma kati mai farashi mai sauƙi a ciki. Baya da haka, wannan website ɗin ko kuma wannan application ɗin yana da matuƙar amfani sosai da sosai, more especially wanda suke amfani da referral program, wanda misali ka gayyaci wani ka samu kuɗi ta hanyar application. To wannan application ɗin shi ma zo da wannan harka, sannan kuma zo da dama da zaka samu kuɗi da yawa ta cikin sa. Kai tsaye kana cika ku da surutu, mu je in nuna muku wannan manhajar application. Duba da yanayin yadda mutane da dama sun buƙaci na kawo musu website da za su riƙa siyan data a farashi mai sauƙi, farashi mai rahusa, farashin sari wanda zaka iya siya kanka kuma ka iya siya wani. So insha Allah, kamar yadda na yi alƙawari, gashi a bidiyon nan na ce dama zan nuna muku yadda za ku yi data a farashi mai sauƙi. So da farko, idan kana kallon bidiyon a TikTok, zaka zo ka shiga cikin Play Store kamar haka na wayarka. So kana shiga cikin Play Store na wayarka kamar haka, zaka zo ka yi searching din wannan website din, zaka rubuta Selar Data. Kana rubuta Selar Data sai ka yi searching. So Selar Data application ne gashi nan wanda ake sayar da data. Sai ka zo ka yi downloading din wannan application din. Kana shiga ciki zaka nuna maka alamar downloading, daga nan wajen sai ka yi downloading. So ni da ke na riga da na downloading application din, na register da shi, ina aiki da shi. So kai idan ka shigo cikin application din, ga gun da aka rubuta register, sai ka danna gun nan da aka rubuta register. Kana dannawa zai buɗe maka shafin da zaka register kamar haka. So daga nan wajen zaka rubuta sunanka na farko, daga nan zaka rubuta sunanka na ƙarshe, sai number waya, sai email address. So insha Allah kana shigar da wannan information din, sai ka danna nan wajen da aka rubuta continue, sai ka yi register yadda suke nunawa. Kana gama shigarwa zai kawo ka gunda zaka zaɓi state ɗin da kake. Daga nan sai su ce ka yi creating ɗin password wanda kake so, nan sai ka ƙarasa creating ɗin password. Sai kuma wani abun burgewa a cikin wani application ɗin wanda ba duk application ne data ya zo da shi ba, wannan shine referral program. Duk mutumin da ka gayyata, idan ka gayyaci mutum ɗaya, za su baka ₦200 idan har ya sa kuɗi a cikin wannan application ɗin. Baya da haka, duk lokacin da transaction, haka nan ma za su baka wani commission a cikin transaction ɗin da ya yi na wannan website nasu na Selar Data. So insha Allahu daga nan za mu zo mu zaɓi state ɗin da muke. Kana zaɓar state ɗin da kake, sai ka zo ka danna. Kamar misali idan kana Katsina ko Kano, sai ka zaɓi Kano. Misali ni ina Jigawa, zan zaɓi Jigawa. Daga nan sai yanzu in creating ɗin password ɗin da nake so. Baya da haka sai yanzu in danna gunnan da aka rubuta register kamar haka. So kana gama shigar da information ɗinka wajen referral program, abinda zaka sa shine zaka sa number waya na, zaka zo ka rubuta 08163814180. So insha Allah zan aje muku wannan number wayar a comment ɗin farko, shine referral program ɗina. Sai ka zo ka sa wannan number wayar, sai ka samu damar da zaka wuce kai tsaye. So kai tsaye zan shigar da ita kamar haka: 08163814180. So TikTok ba sa buƙatar su ga number wayar mutum. Insha Allah zan ɗan rufe kan number ba tare da kun gani ba, sai in danna register kamar haka. So zai yi processing, kuma za ku ga cewar gashi nan kai tsaye abin ya wuce, zai kai mu kai tsaye cikin website ɗin nasu. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya rubuta mana "register successful". Daga nan za ku ga gashi nan ya riga da ya buɗe mana website ɗin nasu. Wannan shine website ɗin yadda ake siyan data. Za ka iya siyan kati a farashi mai sauƙi. Za ka zo ka danna gun nan da aka rubuta airtime, sai ka danna shi kamar haka. Sai ka zo ka zaɓi network ɗin da kake so. Idan MTN ne, za ka zaɓi MTN, sannan za ka zaɓi BQ kake buƙata, in Aircel ne, za ka buƙaci wanda kake so ka siya. So daga nan za ka zo ka sa number wayarka a nan wajen. Baya da haka, ga gun da aka sa discount nan, za su ma discount ɗin yanayin kuɗin da za ka sa, za su bar maka na commission. So za su da maka misali ko a farashin sari. Baya da haka, idan kana buƙatar siyan data, za ka ga gun da aka rubuta data. Za ka zo ka shiga gun da aka rubuta data kamar haka. Za ku ga tsare-tsaren su daban-daban wadda suke sayar da data. Misali za ka zo ka operation MTN kake so ka siya, so za ka zo ka zaɓi plan ɗin da kake so ka siya. So more especially ana siyan message data ne, MSE. So za ka zo ka zaɓi plan. Idan kana so ka siyi 1 gig ne, za su da maka 200 da naira 25, kwanan ta 30 ne take yin expire, ok, making 30 days kenan. 2 gig kuma sai da maka 400 da naira 50. Wannan gaskiya website ne mai matuƙar sauƙi wanda za ka iya siyan data a farashi mai sauƙi a cikinsa. Baya da haka, idan kana so ka sa kuɗi yayin da ka zo siyan data, ga gunda za ka ga ana nuna maka sun baka account number a Wema Bank, sannan kuma za su baka a Sterling, sannan kuma za su baka a Rolex Bank.
So wannan duk bankuna ne wanda duk in kana bukata zaka iya sa kuɗinka a ciki domin ka samu damar yin transaction. So daga nan zaka ga gun da misali idan kana so kai tsaye ka shiga ka sa kuɗin, zaka ga gun da aka rubuta bank daga nan wajen ƙasa. So kana danna gun nan da aka rubuta bank, duka duk wani account da suka buɗe maka za ka ga su nan a jere a nan wajen, wanda za ka samu damar da kai tsaye za ka shigar ka sayi data kuma a farashi mai sauƙi a cikin wannan website ɗin. Abun burgewar shine dai na faɗa muku shine za ka iya referral program kuma za ka samu kuɗi ta wannan website ɗin. Duk wanda ka gayyata za ka samu damar da za ka samu kuɗi a cikinsa. So dan uwa, kamar yadda na fara bayani a baya, amfanin wannan code ɗin ##002#, na ce muku code mai matukar amfani wanda kowa ya kamata a ce ya san wannan amfanin wannan code ɗin, domin na san zai taimaka wa 'yan uwa da yawa kuma zai amfanar da su. To amfanin wannan code ɗin, amfaninsa shine misali idan wayarka ta shiga cikin wani hali, misali kamar ne in an kira ka a ce kiran baya shigowa cikin wayarka, kuma wayarka tana cewa not reachable idan an kira ka, bi ma'ana kiran baya samun shigowa cikin wayarka. Mutane da dama suna ma complain a ce akan cewa misali sun kira ka kiran baya zuwa. To insha Allah idan ka sa wannan kuɗin zai warware maka irin wannan matsala. Sannan kuma misali ko da wani yayi hacking din wayarka, misali ya da kiran da ke shigowa cikin wayarka yana shiga cikin wayarsa, to insha Allah in ka sa wannan kuɗin shi ma zai warware maka mutuƙa sosai da sosai. Dan uwa, idan ka ji daɗin bidiyon nan, ta ilmantar da kai, ta amfana da kai, kada ka manta da following da liking da sharing din bidiyon nan domin yawa da wasu amfana. Na gode mutuƙa sosai da sosai da zai ɗin Abdul Kimiyya TV da kai. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Bi salam.